إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 135, yau 22 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 14 ga watan 10, watan Oktoba, cika 2025. Yakun Allah za mu tashi a shafi na 392, 392 min al-yamin, akhir al-faqra, daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. A littafi irin nawa daga ɓangaren dama, shi ma akhirul faqra, sakin layi na ƙarshe, shafi na 644, 644. Har yanzu muna magana akan tarjama da bayani game da Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas Abu Abdullah Al-Asbahi Al-Madani. Malam ya kawo shubuhohi guda biyu wanda akan su muka tsaya, inda yake cewa wa talakhasu mimma dhakarnahu mukhtasaran wa dhakarahu mutawwalan fi kitabi Amran. Shi magana akan wannan bawan Allah Ali Hassan Abdul Qadir, wanda ya littafi Nazaratun Amma fi Tarikh al-Fiqh al-Islami, wanda ke so nuna cewa Imam Malik ba malamin hadisi ba ne, kuma Muwatta ma ba littafi ba ne na hadisi, sai dai littafin fiqh. Shi kuma Imam Malik malami ne faqihi. To shine malam ya sanya shubohin guda biyu, ya ce al-awwal anna Malikan lam yakun muhaddithan ala za'mi. Shi wannan Ali Hassan Abdul Qadir yake da cewa Imam Malik ba malamin hadisi ba ne. Shubha ta biyu, anna al-Muwatta laysa kitabu hadithin bal kitabu fiqh. Cewa Muwatta ba littafin hadisi ba ne, littafi na fiqh. Shine malam ya ce jawabu shubha, wato amsa game da wannan shubuhohi da malam ya kawo. Kafin mu shiga cikin batun, zaka iya ba da amsar cewa idza lam yakun Malikun muhaddithan faman yakun? Idan Imam Malik bai zama malamin hadisi ba, to wane ne zai zama malamin hadisi? Za mu gane wannan batu ne filla filla a cikin abin da malam zai faɗa mana. Yace abu na farko, amma anna Malikan lam yakun muhaddithan fa hada tajannin ala al-haqqi wa mukhalafatin aw mukhalafatun lima ya'rifuhu al-ulama jami'an. Yace wannan tajanni ne min al-jinayati, wato tuhuma ce da laifi babba ga mutumin da bai aikata wani laifi ba, game da labari wanda ke na gaskiya, a zargi mutum da laifi, sharri, aikin da bai aikata ba, a ce kuma shine ya aikata. Wa mukhalafatun lima ya'rifuhu al-ulama jami'an. Sannan abin nan da ya ambata ya saba abin da malamai gabaki da suka sani game da Imam Malik da tarihinsa. Faqad kana Malikun min kibar al-muhaddithin fi asri. Hakika Imam Malik ya kasance daga cikin manyan manyan malaman hadisi a zamaninsa. Wa kana majalisuhu lit-tahdithi ma'rufatan mashhura. Majalisinsa na karatun hadisi ya shahara a garin Makka, ya shahara a garin Madina, ya shahara a garin duk wanda ke zuwa aikin haji da umra ya san majalisin Imam Malik, majalisinsa na Madina a cikin Rauda kusa da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma labarin ya shahara. To da labarin Imam Malik ba nan kawai ya tsaya ba tsibirin Laraba, har ƙasar Morocco, North Africa, can Aksa Maghrib labarin sa ya je. Kuma ba inda labarin sa bai je ba a gabas. So duk wani Alhaji in ya zo so yake ga Imam Malik, Imam Darul Hijra. Wa kanu yaqsudunahu min mukhtalaf al-biqa'i li akhdhi hadithi. Sun kasance suna tafiya ta musamman, suna nufatarsa daga garuruwa daban-daban na duniya don su ɗauki hadisi daga wajensa. Wala yunazi'u fi hadha illa mukabir. Ba wanda zai jayayya da wannan lamari sai mutum mai girman kai. Allah ya mu da girman kai. ولقد كان مع حديثه وإمامته في الحديث فقيها من أئمة الفقهاء. Tare da cewa Imam Malik malami ne na hadisi kuma limami ne na hadisi, To ya kasance malami ne na fiqhu a cikin irin zaratan malamai na ilimin fiqhu. Falam yakun mimman yajlisu lit-tahdith faqat, bai kasance ba ɓangaren malaman da kawai su hadisi suke bayarwa. Akwai malaman hadisi da malam zai mana bayani, wanda shi kawai hadisi zai zauna ce qala haddathana fulan, qala akhbarana wani, ya ta kawo hadisi kawai, babu sharhi, babu ta'liki, sai illa ma nadura, sai wata ran kawai in ana buƙatar wani bayani zai yi, amma bai cika yi ba. Yake cewa falam yakun mimman yajlisu tahdith faqat duna an yatakallama fi fiqh alhadith. Ba kawai magana yake akan hadisi ba, yana taɓo magana fiqhu. Me fiqhu? Fahmul hadith, fahimtar hadisin, ya tsakuro hukunce hukunce daga ciki. Aw takunu lahu ara fil masail ijtihadiyya, ko kuma ya kasance da wasu ra'ayika na matsaloli wanda ke ijtihadi. Me matsala ijtihadi? Shine matsalar da ta zo babu hujja a fili, har sai an hada hujjacin da hujjar nan, a hada su sannan a zakulo wannan bayanin. Ay annahu lam yakun ka Yahya ibn Ma'in wal A'mash mathalan, cewa bai kasance Imam Malik ba, bai kasance kamar Yahya ibn Ma'in ba. To majalisin sa kawai hadisi ke bayarwa, ya haddace hadisai dubbai zai zo ba da shi. Haka Imam A'mash shi ma haka, Suleiman bin Mihran Al-Kahili shi ma ga zo ba da hadisansa, bawan Allah. Wa kadhalika kana fuqaha'u at-tabi'in yajma'una ghaliban bayna al-hadith wal fiqh. Kuma haka malaman tabi'awa suke, masu ilimin fiqh tare da su suna tattaro irin wannan ilimai guda biyu, ga ilimin hadisi, ga ilimin fiqh. Haka ba abin mamaki ba ne dan Imam Malik ya bi wannan hanya, ba abin mamaki ba ne, ba za a ce masa kawai shi faqihi ba ne amma banda ilimin hadisi. Fal istidlalu bi annahu kana yasta'milu ra'yahu, amma kafa hujja da cewa Imam Malik yana kawo ra'ayinsa a cikin mas'ala fi ma laysa fihi nassun, a inda babu nassi, ala annahu lam yakun muhaddithan, saboda haka sai a ce shi ba malamin hadisi ba ne, bal kana faqihan, sai dai malamin fiqh ne. Malam ya ce tajahulun, wannan mutum ya nuna jahilcinsa, limiyuril muhaddithina, game da inda malaman hadisi ke karkata, munzu asr sahaba, tun daga zamanin sahabbai. Tun daga zamanin sahabbai ana samun sahabbai da za su ba da fatawa irin wannan, inda babu nassin hadisi sai su ba da ra'ayinsu. Ba akan Imam Malik farau ba, balantana a ce masa kawai fiqh ya sani. Sai malam ya ba da misali, fa Ibn Mas'ud, misali Abdullahi dan Mas'ud, wa huwa min akbari ruwat al-hadith, daga cikin manyan manyan masu rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana yajtahidu fi ma laysa fihi nas, ya kasance na ijtihadi a inda yake babu nasi ko bashi da nasi tare da shi, sai ijtihadi. Fi hin, wani lokacin ko in ka hada, kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, wa huwa min kibar al-muhaddithin aidan, shi ma daga cikin manyan manyan malaman hadisi har ila yau. Waqafan inda nusus, shi kuma duk inda nasi yake a nan yake. Duk inda gama ake sallam ya aikata abu sai ya aikata, duk inda ya jiyo sai ya aikata, shine waqafan inda nusus. Falaysa kullu man yashhadu wa yastanbitu yakhruju aw yukhraju min da'irati alhadith. Ai ba dan mutumin ba ne da zai samu dama ya yi ijtihadi ko ya istinbadi ya zakulo wani hukunci, za a fitar da shi daga cikin da'ira ƙawanya ta hadisi. Kama annahu laysa kullu muhaddithin la yastami'u aw la yasta'milu ra'yahu fi ma baina yadayhi min an-nusus. Ba duk malamin ba ne da yake malamin hadisi wanda baya amfani da ra'ayinsa game da nasoshin da suke gabansa. Wa khudh lidhalika mathalan, karɓi misali daga cikin tabi'awa, al-Thawri aw al-Auza'i. Wannan an ba da misali ne, akwai malamin hadisi wanda yake Allah ya bashi ilimin hadisi, Allah ya bashi ilimin fiqihu, to sai ya hada guda biyu. Kamar da aka ba mu labarin Yahya bin Ma'in da Amash, su kawai zunzurutun hadisai suke bayarwa. Sai ba misali a nan kuma sahabban da ko kuma malaman da suke ba da ilimin hadisi da fiqh, kamar Imam Thawri, Sufyan Thawri, aw al-Auza'i da Imam al-Auza'i. Yace faqad kana min a'immatil hadith, sun kasance daga cikin malaman hadisi fil waqti alladhi kana fihi min a'immatil fiqh. Duk da cewa malaman hadisi ne, amma sun shahara cewa su malamai ne na fiqh. Yace wala mani'a, ya ce babu abin da zai hana, yamna min al-jam'i baina an-nahiyatayn, a ce ba za mu hada ɓangare guda biyu ba. Ba zai yiwu ba a ce yau ba za a samu malamin hadisi ko malamin fiqh ne, a ce wannan ba daidai ba ne. Yace ba zai yiwu a ce haka ba ta kasance ba. Za ta kasance ne liman atahu Allahu fahman wa hifzan, za ta kasance ga mutumin da Allah ya bashi fahimta ilimi, Da kuma haddar ilimi na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma annahu akhraja fi mawti'ihi, amma batun cewa Imam Malik ya fitar a cikin Muwatta dinsa al-marasil, hadisi mursali wanda an sha magana a kansa, shine hadisin da tabi'i ya cire sunan sahabi ya rafa a hadisin ya ɗaukaka shi zuwa ga ma'aikin sallam kai tsaye. Yace fa zalika li'anna madhhabahu sihhatu al-ihtijaj bil mursal wal munqati. Yace Imam Malik ya haka saboda mazhabarsa shine amfani da hadisai mursalai da kuma hadisin da yake munqati ne, wanda yake akwai datsiya, yana kafa hujja da shi, ra'ayin Imam Malik. La li annahu lam yakun ma'aniyan bil asanid, wai ba dan cewa baya kula wa da asanid din hadisi ba, kama yu'na al muhaddithun, kada malaman hadisi suke kulawa da isnadi, in hadisi ya karkace ba za su kalle shi ba, in akwai datsiya ba za su yi amfani da shi ba. Shi ma yana kulawa da shi duk da cewa ba irin nasa ba. Yace kaifa ta kaka za a faɗa haka wa qad ruya anhu, bacin gare shi aka rawaito wannan batu. Yace rubbama jalasa ilaina ash-shaykh fa yuhaddithu julla nahari, tayi mutum sai ya zauna gare mu yana ba mu karatu tun daga safe har yamma, ma na akhudhu anhu hadithan wahidan. Yace ba wani hadisin za mu ɗauka daga wajensa. Shine ma malaki ke ba da bayani game da irin malaman da ya ɗauka. Akwai malamin da zai zo tun da safe har rana ba za ka samu hadisi ɗaya daga wajensa ba. Zai ta bayani ne ijtihadinsa da wasu abubuwa, ko kuma a yi fahimta cewa ba za ka zakurar wani abu daidai ba wanda za ka ɗauke shi ka ce hadisi ne ingantacce. Kuma huwa alqa'il, shi ke cewa la yu'khadhu al-ilm an arba'in aw an arba'atin, ba a ɗauka ilimi daga mutane guda huɗu. Na farko shine safi, wawa, wanda aka ga shashancinsa tare da shi ko a ga wawancinsa tare da shi, mai bayyana wawancinsa. Kamar ka samu malami wawa, Allah kiyaye, kuma yana nuna wawancinsa wajen karatu, wannan ba za a ɗauki ilimi a wajensa ba. Ko kuma mai bid'a wanda ke kira zuwa ga bid'arsa, shi ma wannan ba za a ɗauki ilimi a wajensa ba. Saboda duk abin da zai faɗa ne kare bid'arsa zai yi. Allah ya kiyashe mu. Ko kuma makaraci wanda yake ƙarya a cikin maganganun mutane, ko da ba a kama shi ya yi ƙarya ga ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa mutumin da yake wa ƙarya ga mutanen da suke da rai, amin babi aula ya ƙarya ga wanda suka mutu. Mutanen zamaninsa, mutum yawa matarsa ƙarya, mata ta yawa mijinta ƙarya, ai ya ce kaza, ai kin ce kaza. Mutum yawa abokinsa ƙarya, da ransa za a yi tambayarsa a ƙaryata shi, bai ji kunya ba. To min babi aula shi ba dacewa yayi wa'anda suka mutu ya ce annabi ma ya faɗa. To da ya san ba za a same shi a tabbatar da maganar ba. Na huɗu wanda ba za a ɗauki ilimi a wajensa ba, mutum ne salihi mai ibada, amma sai kasance baya haddace ilimin da yake bayarwa. Kaga ba shi da ilimi kenan. Yace mutumin da ya faɗi wannan batu sai a ce ba malamin hadisi ba ne, gashi ya ba da ka'idoji wanda zaka sami ilimin hadisi a wajensu. Yace ila akhir kalamihi wa qad naqalnahu laka min qabl, ya ce mun taba baka wannan batu a baya, mun karanta wannan batu. Wa yaziduka thiqatan, zai kara maka tabbaci da yadda bima naqul, na daga abin da muke cewa anna aqrana Malik, cewa sa'annin Imamu Malik a ilimi i'tarafu lahu bil imamati fil hadith, so da kansu sun yarda cewa lallai Imam Malik malami ne, limami ne na hadisi, wa tathabbut fi, da kuma tabbatuwa a cikin ilimin hadisi. Yaqulu Sufyan ibn Uyayna, yake cewa kana Malik la yablughu min al hadithi illa sahihan. Imam Malik ya kasance baya karɓar hadisi zuwa gare shi sai ya kasance hadisi ne ingantacce. Wala yahaddisu illa an thiqatin nas, kuma baya ba da hadisi sai ga malaman da suke tabbatattu ne thiqat, a cewa ne siqa ne yaddajje, babu shakka a kansa. Wa qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan, yake cewa kana Malik imaman, kana Maliku imaman fil hadith. Ibn al-Qattan kenan ya ce Imam Malik imami ne a hadisi. Shi ko Yahya al-Qattan ya shahada rawaito hadisai da abinsa da rayuwarsa cikin hadisi yake, sai ba da batu game da Imam Malik ya faɗi ra'ayinsa akai. Yaqulu Ibn Qudama, yake cewa kana Malik ahfazu ahli zamani. Imam Malik shine mahaddaci, yafi kowa hadda a zamaninsa. Yace za mu ga wato Yahya ibn Ma'in yake cewa Malikun min hujajillahi ala khalqi. Wato Imam Malik hujja Allah ne a ban ƙasa ga halitta Allah. Hujja ce Allah ya aje ta.
Ka zo kai kallon mamaki, ka sha mamaki. Imam Malik. Imam Shafi yake cewa idza ja'aka al-hadithu an Malik fashudda bihi yadayka. Idan hadisi ya zo maka da wajen Imam Malik, riƙe shi kankan, riƙe hannunka kai cap ka carfe shi. Kar ka samu shakka a cikin sa cewa ya inganta. Imam Shafi'i daga cikin manyan manyan ɗaliban Imam Malik. Wa idza ja'aka al-khabaru fa Malikun najm. Idan kuma labarin duniya ne ko labarin ilimi ko hadisi ko kuma labarin da yake da alaka da istinbadi ko fiqh ya zo maka daga Imam Malik, to fa huwa najm, tauraro ne. Imam Malik tauraro ne, kai ka ɗauki batunsa ka bar na wani. Imam al-Bukhari shi ma mun karanta a baya yake ce asahul asanid, isnadi mafi inganci a fahimtar Imam al-Bukhari, kuma Imam al-Bukhari shine fa Imam al-Bukhari yake cewa asahul asanid Malikun an-Nafi' an Ibn Umar. Bai faɗi wani malamin ba, ya ce Malik an-Nafi' an Ibn Umar. Yasa suka ce wannan shine silsilatul zahab, wato sarƙa ce ta gwal ta zinariya, duk wanda ya rasa ya rasa ta, wanda ya same ta ya samu arziki a ilimi. To shine fa abin da aka faɗa game da Imam Malik game da hadisi. Wannan kaɗan kenan aka tsakuro mana. Sannan a ce masa ba malamin hadisi ba. Magana ta biyu, shubha ta biyu, cewa littafin Muwatta littafi na fiqh ba na hadisi ba. A cewa amma annal Muwatta laysa kitab hadithin, cewa magana cewa Muwatta ba littafi ba na hadisi, ya ce fa yanquduhu inayatul ulama'i bi. Yace abin da zai ruguza wannan, yadda malamai suka dukufa wajen kulawa da wannan littafi da ya masa hidima, littafin Imam Malik, Muwatta Malik, ala ikhtilafi madahibihim, duk da bambancin mazhabobinsu, ba Hanafi ne, ba Shafi'i ne, ba Maliki ne, ba Hanbali ne, wanda ma baya cikin wannan mazhabobin, mazhabar sa shi kadai za ga ya shiga ciki ya bayani da makamantansu, sai Abdullahi ibn Mubarak da Sufyan al-Thawri da makamantansu. Kowanne da ɗalibansa sun buɗe makaranta za su bashi mazhaba, amma Allah bai rubuta ba. Mallan yake cewa fa hada huwa Muhammad ibn Hasan, ya ce ga wannan bawan Allah Muhammad ibn Hasan al-Hanafi, yarwihi bi inayatin wa huwa min ashabi Abi Hanifa, yana rawaitowa daga wajen Imam Malik, ya rawaito Muwatta bi inaya da kulawa ta musamman, ko daga cikin mutanen Abi Hanifa. Wa hadha huwa al-Auza'i, ga Imam al-Auza'i, yarwihi an Malik, yana rawaito riwayarsa ta Muwatta daga Imam Malik, wa huwa Imamu madhhabin ma'ruf, shi ma shugaba ne na Imam na mazhaba wacce aka sani. Wa ha huwa Shafi'i, ga Imam Shafi'i, shi ma limamin mazhabarsa wacce aka sani, Shafi'awa sun bi shi. Ya'khudhu an Malik aidan, shi ma ɗauki Muwatta a wajen Imam Malik. Wa ha hum ulama'un min al-hanafiyyah wa shafi'iyyah yashrahunahu aw yakhtasirunahu. Yace ga malamai na Hanafiyya da Shafi'iyya suna sharhi akan Muwatta ko kuma suna summary ɗinsa, suna takaita shi saboda muhimmancinsa da falalarsa. Malam ya ce na'am, laqad kana lil malikiyyati inayatan bihi akthara min ghayrihim. Yace wannan haka ne, tabbas Malikawa sun bi ba da kulawa ta musamman akan littafin Muwatta fiye da kowa, li'annahu kitabu imamihim wa sahibi madhhabihim. So littafin limamin su ne kuma shugaban mazhabarsu. Wannan ba abin mamaki ba ne idan ya kasance wani ma yayi kirari, yayi da'awa, min babi aula kai kai. Malai ce walau kana al-muwatta'u kitab fiqh, da a ce Muwatta littafi na fiqh kawai, lama luqiya aw lama laqiya hadha al-ijma' ala al-inayati bihi min mukhtalif al-madahib, da bai samu irin wannan haɗuwa ba, hadaka da aka yi na mazhabobi daban-daban suka hada a kansa, da sai a ware shi a ce wannan littafi tun na fiqh ne, ai bai dace da mazhabar Hanafiya ba. Su kuma Malika su ce nasa ne, Shafi'a ce su ma bai dace da ra'ayin malamin su ba, saboda ka ba su ɗauke shi. Amma ba a yi haka ba. Yace amma batu kuma akan cewa anna abwabahu ja'at tibqan li maqasid al-fiqh wa buhuthi. Su abin da suke dubawa, Imam Malik yayi babun fiqh, babun tsarki, babun alwala, babun sallah, babun kaza, ai fiqh ne, inda fiqh ne to na fiqh ne. Yace amma batun da suke cewa abwabu, babukan littafin sun zo tibqan, sun dace da maqasid, manufofi na fiqh, wa buhuthi, da bincike a cikin ilimin fiqh. Mana ya ce duk da haka dai, fa hadha la yukhrijuhu an yakuna kitaba hadithin kama fa'ala al-Bukhari. Yace duk da haka ba zai fitar da shi ya ce masa kawai littafin fiqh ba ne, ba littafin hadisi ba ne, kuma haka ma Bukhari yayi. Ga Bukhari zaka ce littafin mene? Littafin hadisi, shi ma yayi shi a bisa abwabul fiqhiyya. Yace wa huwa Bukhari din littafinsa bittifaqi, a bisa haduwar kai da hadaka, qad sannafa kitabahu as-sahih, ya littafinsa ya sannafa shi littafinsa as-sahih, Sahih al-Bukhari, li yakuna kitaba hadith, dan ya zama littafin hadisi ne. Wa ma'a dhalik, tare da haka, faqad bawwabahu ala abwab al-fiqh, ya bawwaba littafin nan a bisa babin fiqh. Farkon abin da ya fara da shi kitabu bada'il wahyi. Kitabu bada'il wahyi, littafin da ke magana akan fara wahayi. Sai fa da hadisin innamal a'malu binniyat. Kaga niyya ya shiga cikin alaka da fiqhu ta ibada, tunda aikin da zaka yi babu niyya ba shi da amfani, ba shi da ma'ana. Yace wa fa'ala mithla ma fa'ala Malikun, sai Imam al-Bukhari ya aikata irin yadda Maliku yayi min dhikri ara'i sahabati wat tabi'in, game da irin ambatan ra'ayin sahabbai da tabi'awa fi sahihi, a cikin sahihinsa. Shi ma Imam al-Bukhari ya kawo. Saudiya sai ga hadisin mu'allaki, ya ce qala Ibn Abbas, ko sharhin aya ko wani magana akan hadisi, sai kawo shi mu'allaqan, amma a cikin littafin Sahih al-Bukhari ne, ko maganar sahabbai ne ko tabi'awa. Yace qul mithla zalika, in ka ga dama faɗi irin wannan batu, fi Tirmidhi, a cikin Sunan Tirmidhi na Imam Tirmidhi, alladhi harasa ala an yadhkura fi kulli babin ma fihi min al-khilaf, wanda Imam Tirmidhi ya dage wajen ambato kowane babi zai kawo sabanin malamai akai daidai gwargwado. Kaga sabanin malamai a hadisi, a'a, a fiqhu ne, bainal ulama, tsakanin malamai, wa tafasilu aqwalihim, da kuma bayanai game da maganganunsu da hujjojinsu. Wa kadhalika fa'ala Abu Dawud, haka ma Abu Dawud yayi. Amma duk da haka ya sunan su kutubus sunna, sunan su na sunna na hadisi, ba a ce musu kutubul fiqh. Yace wala yalzamu min dhikri ra'yi sahabi aw at-tabi'i fi kitabi hadithin an yukhrij al-kitaba an zumrati kutub al-hadith. Ace baya lazimta cewa dan ka faɗi ra'ayin sahabi ko ra'ayin tabi'i a cikin hadisi, littafin ka na hadisi, a ce littafin nan zaka fitar da shi daga cikin jerin kwano na littafin hadisi, ba zai yiwu ba. Khususan inda man yara itlaq al-hadith, musamman wajen malamin da yake gani idan kace lafazin hadisi ana nufin me? Ala kulli ma usira an Rasul sallam aw sahabati aw tabi'in. Ko da akwai wanda suke da wannan batu, idan aka ce hadith shine maganar Annabi sallam ko maganar sahabbai ko maganar tabi'awa, duk da cewa wannan batu ba haka ba ne. Wannan shine ma'anar athar. Al-athar shine ma usira, wanda aka ɗauko daga juma'a sallam da sahabbai da tabi'awa ko wasu su suka zo bayan su. Amma hadisi ma khussa bi nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi shine abin da aka kebance ma ake sallallahu alaihi wasallam. To mallan ya kawo wannan ne khususan inda wajen wanda akwai wanda ke ganin haka kenan, yake ganin hadisi ya haɗe duk wannan batutuwa gaba ki ɗaya. Mallan ya ce wa amma adamu addihi min al-kutub as-sitta, amma me yasa ba a kida Muwatta Malik ba daga cikin littattafai guda shida da aka sani, Sahih Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah? Me yasa ba a ce Muwatta ba? Ko a fara a ce Muwatta, sannan sai a ce me Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Me yasa ba a sa ba? Mallan ya ce falamma akthara Malikun fihi min al-marasil, a inda Imam Malik ya yawaita kawo hadisai mursalai, wa huwa wa in kana yara al-amal bi wa amala biha, duk da cewa Imam Malik yana ganin ya halatta kai amfani da hadisi mursali, ko ba shi kadai ba ne, ai Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana gani babu laifi a amfani da mursali. Walakin ghayrahu min al-muhaddithin la yarawna dhalik. Idan wasu daga cikin malaman hadisi banda Imam Malik suna ganin a'a, mursali, hadisi mursali mai nau'i ne min anwa'i da'if, hadisi ne mai rauni, ba za ka yi amfani da shi ba. Fa hadha huwa alladhi mana'a addahu fil kutub as-sittah. Yace wannan shine ya hana a sanya shi a cikin wato kutubus sitta, duk da cewa kutubus sitta din su ma akwai hadisan da suke kamar Tirmidhi ko Abi Dawud ko Nasa'i ko Ibn Majah, akwai hadisan da ba su inganta ba, akwai hadisan da ba su inganta ba, amma ba irin yawan ihtijaji da mursali ba kamar da Imam Malik ya a cikin Muwatta. Yace ala anna al-anzara wal ara, ya ce in ka duba cewa akwai duba da malamai suke da kuma ra'ayika fi zalika game da wannan, mutafawitatun kama sabaq, akwai bambancin ra'ayi kamar yadda abin ya gabata, wanda ke ganin mursali ne ya halatta amfani da shi, ko mursali ba za a amfani da shi ba, ko su ce mursali idan ya kasance daga tabi'i ne fiqa yarjejje, to wannan babu matsala. Mana cewa amamana Musnad al-Imam Ahmad, nace aga Musnad al-Imam Ahmad shi ma, ya ce fa innahu, ya ce kaga wannan littafi bittifaqin nas jami'a, duk da hadakan malamai gabaki ɗaya, Yace kitabu hadith, ya ce littafin hadisi ne. Musnad Imam Ahmad encyclopedia ne, ya tattaro hadisai masu ɗimbin yawa, hadisai ne masu ɗimbin yawa a cikin Musnad Imam Ahmad. Yace kowa ya yarda cewa littafin hadisi ne. Wa ma'a zalik, tare da haka, falam ya'udduhu kathirun min al-ulama'i min al-kutub as-sitta bi'tibaratin khassa. Yace malamai da yawa ba sun yi cikin kutubus sitta ba, littattafai guda shidan nan, saboda wasu dalilai da suke gani a ciki ya keta, saboda akwai abin da ke ba maganarsa ba, akwai maganar ɗansa Abdullah, shi ma ya taro ya sa wasu hadisai a ciki. Akwai hadisan da katibuhu shi ma ya hada ya sa a ciki, ba maganar sai shi kadai ba. Sannan shi ma akwai da'ifai a ciki har ila yau. Sannan ya yi shi a bisa tsarin masanidin sahaba. Su ku asabu kutub sitta ba haka suke ba, ko bambancin methodology, manhajin sa littafin daban-daban ne. Ya sai kawo ahadith ko Musnad Abi Bakr Siddiq, sai kawo hadisan da ya haddace ko ya rawaito na sayyidina Abubakar. Musnad Umar bin Khattab, sai kawo hadisansa. Musnad Uthman, Musnad Ali, haka yayi abubuwansa gabaki ɗaya. Da su kutubu sitta ko sunna sitta guda shidan nan ba haka suke ba. Magana ta gaba da zai ba da amsa akai, wa amma anna taqwa al-mutaakhirina hiya allati ja'alathum ya'uddunahu min kutub as-sihah. Sai wannan bawan Allah Ali Hassan Abdul Qadir, mai littafin Nazaratul Amma fi Fiqh al-Islami, yake cewa ai taqwal mutaakhirina, tsoron Allah na mutane da suka zo a ƙarshen zamani na malamai, shi ya jawo suka sanya wannan littafi Muwadda a cikin kutubus sihah, littattafai wanda suke ingantattu sahihai na hadisi. To malam abin ya bashi haushi, sai ya ce fa hadhihi asalibul mustashriqin. Yace wannan lafazi kace taqwal mutaakhirin, tsoron Allah na mutane wanda suka zo ƙarshen zamani, lafazin tsoron Allah, ya ce mustashriqai ne suke amfani. So ya mustashriqai su ne orientalist, su ne turawa da suke karanta musulunci da larabci, su rubuce-rubuce a cikin don su ɓata musulunci, kuma su cusa shubuhoyi da matsaloli da hargitsi, da hargitsin da ake nan wajen zagin Bukhari da Muslim, zagin sahabbai, su suka taimaka abin ya ko su ma sun faɗa. Yace ibaratul mustashriqina asalibul mustashriqina wa ibaratu, wa illa fama ma'ana taqwal mutaakhirin huna. Yace ah, in ku ba haka ba, in ba labarin mustashriqai ba ne wanda ke ba musulmi ba suke magana akan littattafan mu, me ka magana taqwar almutaakhirina, tsoron Allah na mutane suka zo ƙarshen zamani a nan, me ka magana tsoron Allah a ciki? Yace alam yakul lil mutaqaddimin taqwa? Idan aka ce tsoron Allah na mutanen ƙarshen zamani, su mutanen farko sahabbai da tabi'a ba su da tsoron Allah kenan da ba sanya wadda a cikin kutubu siha ba? Kaga alama mamakirci ake so a yi kenan. Wato na ƙarshen zamani suka samu tsoron Allah, suka ɗausa na wadda a cikin littafin siha. Su na farko ba su ba, wanda ba su da taqwa. Yace alam yakul lil mutaqaddimin taqwa tahmiluhum ala dhalik? Wama dakhlu taqwa huna? Yace maka magana tsoron Allah a cikin wannan batu. Wa kaifa yasihhu hadha alqawl? Yace ta kaka wannan batu zai zama gaskiya. Wa Shafi'i huwa alladhi qala, bacin ga abin da Imam Shafi'i yake faɗa. Yace ma a'lamu fil ardi kitaban, ya ce a duniyar nan ban san wani littafi ba fil ilmi, a ilmi, aktharu sawaban, wanda yafi daidai, min kitabi Malik, ba littafin Imam Malik. A wata ba da kitabillahi, bayan alqur'ani sai littafin Imam Malik a zamaninsa. Wa ajaba Ibn Salah, Ibn Salah ya ba da amsa gaban da maganar Imam Shafi'i. Ko Imam Shafi'i a lokacin bai sani Muwadda ya sani. Yace bi anna zalika qabla an yadhhara kitaba al-Bukhari wa Muslim. Yace saboda wannan ya kasance ne tun kafin littafin sai al-Bukhari da Muslim ya kasance akai haka. Masha Allah. Abinda Ibn Salah yake nufi a nan cewa Imam Shafi'i ya faɗi wannan batu ne, ya ce ban san wani littafi ba a duniya na ilimi aktharu sawaban, wanda yafi daidai, a wata riwayar ba da kitabillahi, bayan alqur'ani sai Muwadda Malik. Sai Ibn Salah ya gyara, ai abin da sa Imam Shafi'i faɗi wannan, ya ce saboda a lokacin qabla an yadhhar kitaba sai al-Bukhari wa Muslim. To a zamanin Imam Shafi'i babu littafin sai al-Bukhari da Muslim, shi sa Imam Shafi'i ya faɗa. Wato inda a ce a zamanin sa akwai sai al-Bukhari da Muslim, da Imam Shafi'i bai faɗi wannan batu ba. Ka do Muqaddimat Ulum al-Hadith, shafi na 9. Sai malam ya ce alaysa fi hadha Taqdirul mutaqaddimina min ulama'ina. Yace wannan batu da Imam Shafi'i ya faɗa, shin a ciki baka ga yadda suke girmama littafin Muwatta ba na Imam Malik, wa nazarihim ilaihi, da duban da suke masa, duba na musamman, ala annahu kitabu hadith, cewa shi littafin hadisi ne, la kitabu fiqh, ba littafin fiqh ba. Yace wa illa lama kana hunaka hujja, ya ce inda ba dan haka ba, ba za a samu ta hujja ba, li an ya'tazara an Shafi'i bima i'tazara bihi Ibn Salah. Yace ai da a ce littafin Bukhari, littafin Imam Malik na Muwatta ba littafin hadisi ba ne, da Ibn Salah bai zo ya ba da uzuri ba, uzurin Imam Shafi'i. Da Imam Shafi'i ya sanya Muwatta a cikin littattafai mafi daraja na hadisi, sai Ibn Salah ya zo ba da uzuri, ai saboda bai ga Bukhari da Muslim ba ne. Yace to inda a ce littafin Muwatta ba na hadisi ba ne, Ibn Salah bai zo ba da uzuri ba. Saboda me? Saboda an hada Bukhari da me? Da Muwatta. Inda a ce Muwatta ba na hadisi ba ne, Ibn Salah bai zo ya gyara magana ba. Amma saboda Muwatta littafin hadisi ne, amma kuma tsarin Imam Bukhari da Muslim sun fi nasa, yasa aka ce da a ce akwai Bukhari da Muslim, da Imam Shafi ba zai ce wannan magana ba. Alama cewa lallai Muwatta shi ma littafin hadisi ne, har aka gwama shi da littafin Sahih Bukhari da Muslim. Yace walakin al-jawab at-tabi'i, ya ce amsar da za a fara ta dabi'a, an yuqal, sai a ce inna kitaba Malik kitabu fiqh, hal littafin Malik littafin na fiqh, wa kana kitaba al-Bukhari wa Muslim kitabai hadith. Sai a ce littafin Bukhari da Muslim sun littafin hadisi. To haka za a faɗa? Haka maganar ba haka take ba. Wannan shine ƙarshen bayanin da malam yayi game da Abu Abdullah Malik ibn Anas al-Asbahi, Imamu Dar al-Hijra, wanda an ɗauki lokaci akai ana magana, a yau muka kare magana a kanta. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 179, wanda ya yi gwagwarmaya kala-kala. Daga cikin irin baiwar da Allah ya bashi, ya kasance shadidun al-haq, mai riƙe gaskiya ne, mai nuna tsanani, sannan baya karɓar wargi. Majalisinsa ba a hira, ba a wasa, ba a ɗaga waya. Alga misali, tsit masallacin ne yake daina ba da karatu. Yana da kwarjiniya da waƙar. Ya kasance yana kwalliya in zai ba da hadisi, ya sa fararen kaya, ya kwalliya, ya ado, ya sa kwalli a wutar wayar, ya sa turare, rahimahullah. Yana girma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ce baya hawa dabba a garin Madina saboda sallam yana cikin ƙasar girmamawa. Ba sunna bace, amma shi ya gani zai iya. Sai da ƙarshen rayuwarsa Allah ya jarabe shi da wata matsala ta siyasa, inda ya ba da fatawa akan hukuncin mutumin da babarsa ta matsanta masa ya saki matarsa. Kan mutum mahaifiyarsa ce, wane ka saki matarka, ko kuma ya ga bakin bindiga ko bakin wuka ko bulala, ya ji bulala, sake ta, ya sake ta. Shin sakin yayi ko bai ba? Mutum ya sha matsa, irin kattan nan masu daga buhun hatsi su matse shi, sake ta, ya sake ta. Shin sakin yayi? Sai kawo hadisin da hadisin bai inganta ba, amma shi yana ganin zai inganta saboda ya zo ta hanyoyi da dama. Shafan sallam laysa ala mustakrahin talaq. Mustakrah shi mutum da aka masa dole, aka tirsasa shi, ya sa sake matarsa, ya saka, sakin bai yi ba. To da hankalinsa baya nan, baya cikin nutsuwa, baya cikin hayyacinsa, a firgice yake, dole aka yi masa wani abu ya tsorata shi sai so ake ka sake mutum ya saki matarsa cikin nutsuwa, hankalinsa na nan 100%. Shine sakin sunna. Sai kasance a lokacin gwamnan Madina yana ɗaukan bai'a ta dole, sai an yi bai'a zuwa khalifa na wannan lokacin. Duk wanda bai yi wa khalifa bai'a ba, to shi da sarki. Sai wannan hadisin ya nuna cewa a istinbadin hukuncin, ashe idan aka sa dole aka tarsasa ka sai ka yi wa shugaba bai'a, ba ka so, bai'a ba ta yi ba. Tunda mutumin da aka tarsasa shi saki matarsa a dole ya saka, sakin bai ba. Gwamnan shi ma ya dan samu fikihu kaɗan, da ya gane wannan hadisin zai ruguza masa tsarinsa na siyasa, sai aka sa doka lalle a daina ba da wannan hadisi. Aka zo aka gaya ma Malik cewa ai gwamna ya ce a daina ba da wannan hadisi, a daina ba da wannan fatawa. Ita shi bai daina ba. Aka turo masa spy, jasus, ya yi tambayar, ya ji Imam Malik ya sake faɗan hadisi. Aka ce aka gwamna. Gwamna ya zo ɗauko Imam Malik ya ce a kawo shi. Aka baje Imam Malik, aka dinga masa bulala, aka dinga masa bulala aka faɗa, har sai da hannunsa kafaɗarsa ta zazzage. Kuma lokacin ba irin yanzu da za a iya kama maka kafaɗa. Kafaɗa abu ne very delicate.
Wani maimakon ya gyara sai ya ƙara zazzago ma ita. Allah kiyaye. To shi yasa ba ya ɗaga hannunsa ya riƙe, ya ɗora hannun dama akan hagu. To wanda ba su gane wannan karatu sai su ce Imam Malik khalafa ma rawa, ya rawaito hadisin ɗora hannun dama akan hagu a cikin Muwatta, amma shi kuma a gan shi baya yi. Amma sun manta yaushe a gan shi baya yi a ƙarshen rayuwarsa. Ba su bincika me yasa baya yi ba. Imam Malik yana da kwarjini, ba a tambayar sa ma matsala, ba kowa ke tambayar sa matsala ba. Saboda tsoron kada ka kuskure ya koya mutum hankali. Yasa ma ba su tambaye shi ba. To akwai wannan matsalar. Saboda ba iya daga hannunsa ne yasa bai ɗora hannu. Sannan akwai matsalar da ya zo ƙarshen rayuwarsa ya daina zuwa masallaci ma, a gidansa yake sallah. To za ga wasu, yasa ga wasu malaman malikiya a nan ƙasar ma tuntuni wani shekara nawa ba su ga zuwa masallatai ba, sai sallah a gidansa. Saboda suna ganin Imam Malik shi ma haka rayu baya zuwa masallaci. Amma an kawo masa uzurai kala kala, wani suka ce na salasul bawl, wato bawli ne ke daga wajensa. To dan bawli yana daga bai kamata ka zo masallaci ba. Akwai wani aibi da mutum yake da shi, kar ka fito a gan shi. Allah rufa maka asiri, ka rufa kanka asiri. Ko cutar susa ce. Duk susar da zaka yi ana sallah kai sau biyar sai ka ji hankalin mai sallah. Ana sallah kai haka. Can aka sake kai haka. In kai sau biyar na kusa da kai zai ce akwai wani abu. To haka sa masa wasu wasi ka bata man sallah. Irin wannan zauna a gida. Allah ya gyara mana. Mutum Allah ya balace shi da warin jiki, warin baki. Idan aka yi sujuda sai ya gume wajen gaba gida. Ya zauna a gida. Ya zauna a gida. To da in ma ya jawo kansa bala'i, wanda zai ce ko ai na zuwa neman abinci. I neman abinci daban, sallah daban. Saboda sallah zaka bata wani sallah ne. Neman abinci in ka zo haka za a yi maka. Ga wannan ya cika warin baki, ungo ungo kawo gudun jeka jeka an sallah. Amma sallah to saboda haka Imam Malik imami ne wanda yake la yujara, suka ce la yuhaddithu ahadun fil Madina wa la yufta bi malikun wa malikun fil Madina. Ba a ba da fatawa in Malik yana gari. Wannan shine a taƙaice game da shi. Za mu shiga na gaba, tambayoyi ayi a ƙarshen lokaci, ai wani lokaci ko? Malik ya ce al-thalith na uku, al-Imam Shafi'i wa Imam Shafi'i ya ce hayatu wa makanatu al-ilmiyya, rayuwarsa da kuma matsayinsa na ilimi a wajen malamai da wajen kuma sauran jama'a. Ko Abu Abdullah, alkunyarsa baban Abdullahi Muhammad bin Idris ibn Abbas ibn Shafi'. Yantahi nasabuhu ila Qusay. Nasabarsa idan an duba salsalarsa ta iyayensa tana zuwa Qusay. Wa yaltaqi nasabuhu ma'a sallam fi Abd Manaf. Kuma nasabansa yana haɗuwa da ma'aikin sallam a cikin Abd Manaf, wato sun haɗu a kakanni ke na sama ta da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wulida rahimahullah bi Gaza min a'mal Sham sanata 50 wa 100 ba'da al-hijra. An haife shi a garin Gaza daga cikin wato kamar garuruwa ko kuma ce ƙauyuka na garin Sham a shiga ta 150. An haife shi a shiga 150, ya mutu a shiga ta 204. 150, Allah ya ɗauke sa a shiga ta 204. Wa hamalatu ummuhu ila Makka, mahaifiyarsa ta ɗauke shi zuwa ga Makka, garin Makka kenan. Wa huwa Ibnu sanatain, lokacin na shekara 2. Ba Makka aka haife shi ba. Wa biha nasha'a, a garin Makka ya taso. Wa qara al-Qur'an al-Karim, nan qara bi ma'ana hafiza, ya hada ce al-Qur'ani. Wani suka ce na shekara 5, wani suka ce shekara 6, wani suka ce shekara 7. Wa aqama fi Hudhail nahwan min 10 sinin, ya zauna wajen kabilar Hudhail har wajen shekara 10. Hudhail kabila ce wacce take badawiya ta ƙauye, ta sha da fasaha ta Larabci. Ya zauna shekara 10 nan. Mun Laraba sa da wannan al'adar kada wato yaren mutum ya gurɓata so da binnanci. Yanzu ga yaren mutanen yan birni daban, ka je kasuwanni ka gani, za ga yaren su daban, in ka je ƙauyuka kuma yaren su daban. Idan mutum yana so ya iya magana wacce take mai kyau tsantsa, to lallai ya je ƙauye. Ta'allama minhum al-lughata wa shi'ra hatta kana min awthaq an-nas bi ash'ari al-hudhayin ko hudhaliyin. Ya koyi lugha, ya koyi waƙoƙi na Larabci, ba waƙoƙi na kiɗa ba. Wannan shi'ar kenan. Akwai al-ghina. Al-ghina ita ce waƙa da za a yi a kiɗa irin wacce suke yi a satellite. Ko ƙasashen Laraba Rediyoyinsu ko kuma channels ɗinsu. Mata tana waƙa ana kiɗa, ko namiji na waƙa ana, ba irin wannan ba. Ash-shi'r waƙa ce mawzun wacce take tana an sa ta a wazani, kuma akwai kafiya, ko da Larabci wanda ke fusha, ko ba busa ake ba, ba kiɗa ake ba, ba a kaɗa kai, ba a kaɗa ɗan yatsa. Kawai zaka ji fasaha ne ta ciki da ilimin da yake ciki da baiwar da Allah ya wanda yake magana a ciki. Kuma wannan al'amari ya halatta, an sallam ya halatta, ya karrara, ya tabbatar da me yi, masu yi ma kala kala. Har addu'a yau ɗaya daga cikin Hassan bin Thabit ya ce, "Allahumma ayyidu bi ruhil qudus," wanda zai kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To suke cewa mutum ba zai iya larabci sai ya haddace shi'ar. Ya ka haddace, ka san zauq na adabi larabci, zaka iya larabci. In ba haka wasu dai a ga ana yi alkiyashin mu. Wa qad ruya, an rawaito anna al-Asma'i, Imam al-Asma'i, shi ma malami ne adibi wanda ya shahara da ilimin larabci da sanin lugha. Saha alaihi ash'ara, cewa wato ya je ya ɗauko waƙoƙi, sai jojin Imam Shafi'i ya gyara waƙoƙin da ya haddace. Wato sai Imam Shafi'i ya kai inda ya kai, har Imam al-Asma'i ya je wajen Imam Shafi'i ya gyara waƙoƙin da ya haddace. Wa akhadha al-fiqh, Imam Shafi'i ya ɗauki ilimin fiqh an Muslim ibn Khalid az-Zunji, mufti Makka, shine ba da fatawa a garin Makka. Az-Zunji min az-Zunuj, az-Zunuj su ne kamar baƙaƙe. Wasu suka ce az-Zunj ko az-Zunji su ne kamar wato irin baƙaƙe mutanen nan wanda suke daga Afirka. Haka wani suka faɗa. Kuma suka ce negro, in sun tashi fassara negro shine wannan zunji din. Kuma kalma ce ta bawa baki mara mutunci, mara kirki, zagi ne. Bisa za ka ɗan America in kace masa negro, sai ransa ya ɓaci, to da zagi ne. Bawa ne mummuna, baki kiran, mara imani, mara tausayi, zai sata, zai kaza, zai kaza. To haka zagi ne, ci mutunci. To an ɓata nan a mai da su bayi, a daina gansu da kima. Saboda wannan bawan Allah Muslim ibn Khalid ya kasance shi ba da fatawa a garin Makka, summa rahal lil Madina. Sai Imam Shafi'i aka ce ya haddace Muwadda a Makka, amma sai tafi garin Madina waje Imam Malik, Madina kenan, wata talmada ala Malik, ya nemi ya zama ɗalibi a wajen Imam Malik, ya zama ɗalibi, faqara alaihi al-Muwatta kullaha, ya karanta Muwadda a wajen Imam Malik. Wani suka ce ya karɓi Muwatta sati ɗaya ya je ya haddace ta, wani suka ce kwana 10 da je ya haddace dawo masa ita. Imam Malik ya mamaki game da irin kwakwalwarsa da haddasa. Shi sa Malik ya cewa wara'a fihi malikun min adh-dhaka'i wa quwwati adh-dhakira wan nabahati al-mubakkira ma ja'alahu yukrimuhu wa yasilu. Kace Imam Malik ya ga irin wannan ƙwaƙwalwa ta Imam Shafi'i. An ce ya kasance in zai haddace abu sai ya rufe wannan ɓangaren, sai ya dukufa a nan. In ya gama da nan sai kalli nan, saboda duk inda ya fara kallo sai ya shige, sai ya shiga bai upside down kenan. To yasa in zai yi sai ya rufe nan, sai ya shiga da. In ya haddace nan sai kalli nan, kallo ɗaya ya haddace. Radiyallahu anhu. Saboda haka lokacin da Imam Malik ya ga irin kwakwalwarsa wa quwwatar zaki da ƙarfin haddasa, wannan baha da fitna da zaka, shine wato smartness da cleverness, wato mutum ne haziki, wacce take almubakkira, wacce take da wurwuri ta fito masa tun yana dan yaro. Kasan wani baya samun nabaha, baya samun wato ya balaga ilimi sai ya kai shekaru, wani ya kai shekara 20, wani ya kai 30. Alaga misali irin mutanen nan ne a primary bayan na ɗaya shine na 25, na 30. Shi bai da musamman ana karatu ko ana jarabawa, daƙiƙi ne a primary. Dan an zo secondary nan ma bai jiniya ma bai damu ba, in ya fara 15 10 haka yake. To baya gane karatu ake da muhimmanci ya je university, sai ka ji shine hadda turanci, shine hadda tsaya gaban mutane a surutu. To sai ga samu kyakkyawar result, ya fita da A class wani sai. Akwai wanda ko tun yana yaron Allah yake bashi irin wannan baiwar, kullum shi na ɗaya, tun primary yake na ɗaya, secondary na ɗaya, har university yake na ɗaya. To ya danganta ga irin halittar da Allah ya wa mutum. To Imam Malik ya gano wannan hazaka da wannan ƙwaƙwalwa da wurwuri a jikin Imamu Ash-Shafi'i, ma ja'alahu yukrimu, wanda ya san Imam Malik yana girmama Imam Shafi'i, yake karrama shi, wa yasluhu, yake ƙarfafa alaka tsakaninsu. Thumma tawalla Ash-Shafi'i al-amala fi ihda wilayat al-Yaman. Da ya girma sai aka bashi aiki, zai tafi ƙasar Yaman. Kalli tafiyar daga Makka zuwa Yaman, tafiya ce mai nisa.
Aka bashi aiki a cikin ɗaya daga cikin garuruwan ƙasar Yaman. Wa hunaka wushe bi, anan ne aka kai gulmarsa ila Rashid, zuwa ga Khalifa Rashid a lokacin. Fa uhdira ila Baghdad, sai aka ɗauko shi aka kawo shi zuwa ƙasar Baghdad inda wato khalifa yake. Muttahaman, ana tuhumarsa bit tashayyu'i, cewa ya zo da shi an ci, wadda'awa li ahlul bait, ina kuma kira zuwa ga ahlul bait. Wa kana dhalika sanata 84 wa 100, shekara ta 184 bayan hijira. Fatadakhala Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, shi dai wannan bawan Allah Muhammad Hasan, ɗalibin Abi Hanifa kuma ɗalibin Imam Malik, ya shiga cikin wannan sha'ani inda Rashid ya shiga wajen Rashid dan a kare wannan al'amari. Ya ba da bayani hatta iqtana'a bi bara'ati, har sai da wato shi Khalifa Rashid ya yarda da cewa lallai Imam Shafi'i zargi aka yi masa kuma ƙarya aka yi masa. Wa hunalika tamma lahu ittisal bil Imam Muhammad, to anan ne fa suka haɗu, Imam Shafi'i suka haɗu da Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, wa akhadha anhu kutub ashabi. Anan Imam Shafi'i ya ɗauki ilimin fiqihu na Hanafiya da wajen Muhammad bin Hassan. Hatta qala, sai da yake cewa kharajtu min Baghdad, na fito daga garin Baghdad bacin na gama zaman da nayi. Wa qad hamaltu min ilmi Muhammad bin Hassan wa ba'ir, bacin na tattaro ilimin da yake wajen Muhammad bin Hassan wa ba'ir, shine ilimin da himilin ilimi mai nauyi wanda raƙumi idan ɗora masa zai ji jiki saboda nauyinsa. Haka ilimin da za a ɗora akan raƙumi ilimai ne da yawa, ilimai ne da yawa. Akwai lokacin da naga ana gwada ƙarfin raƙumi, sai a cika irin manya-manyan jarkokin nan da ruwa ko mai, sai a ɗora masa, irin ƙarfinsa irin wacce zai ɗauka. Wani zai ɗauki 10, wani 15, wani 20. To a ce littattafai fa, kaga littafi bai kai nauyin wannan ba, bai kai nauyin mai ba ko ruwa. Ka ɗauki littattafai da yawa kenan. To waƙar ba'ir, abinda raƙumi zai ji nauyinsa, to kaga babban ilimi ne. Wannan kuma mubalaga ce da kinaya da bayani wajen irin ilimin da ya ɗauka mai albarka, kuma wanda ya masa tasiri wajen canza fatawoyinsa daga ƙarshe. Shi sa Imamu Shafi'i yake da makarantu guda biyu, alqadim wal hadith, tsohon fatawoyinsa da kuma sababbin fatawoyi da ya bayar. Thumma ada ila Makka, sannan ya dawo garin Makka. Wa ma zala yantaqilu bayna al-Iraq wal Hijaz, bai gushe ba yana wato tanaquli, tafiye-tafiye daga Hijaz zuwa Iraq, daga Iraq zuwa Hijaz, yana ta hatta aqama fi Misra, har sai da ya bar ma gurin gaba ki da kuma ƙasar Misra, sai ta 99 wa 100, a shekara ta 199. Wa biha dawwana madhhabahu al-jadid. To a garin Misra yazo nan ma sai ya samu ɗaliban Imam Layth bin Sa'ad. Shi ma malami ne, gawurtaccen malami wanda ya bada fatawa kala-kala, wanda ya yi musharaka da Imam Malik wajen malamansa da yawa. Kuma sa'in suna haɗuwa da Imam Malik a ra'ayi, wani sa'in kuma suna samun saɓani. Da ya zo ilimin Imam Malik da ya ɗauka, ya haɗu da Imam Ahmad bin Hanbal, sannan ilimin da ya ɗauka wajen Muhammad bin Hassan Shaibani, da ya zo Masar ya haɗu da ilimin da Imam Layth ya bari, sai canza masa fatawarsa, sai samu al'ahd al-jadid, shine madhhabuhul jadid. Yana nan a bisa wannan turba ila an tufi ama 40 wa 200, har sai da Allah ɗaukin sa a shekara ta 204. Bada an mala ad-dunya ilman wa shahada, bacin ya cika duniya da ilimi da ijtihadi. Wa bada an jama'a hawlahu afdhazu tullabi, bacin ya tattaro a ƙarƙashin sa manya-manyan malamai, ɗaliban ilimi da suke fitattu daban-daban, tullabi ilm min Misra, da ƙasar Misra, wal Iraq, da Iraq. Yasa mazhabar ta bazu har yanzu. Kaje Misra, Shafi'iyya suke yi. Kaje Ethiopia, kaje Kenya, suna ra'ayinsa. Mana ce wa ba'da an mala'a alqulub bi hubbihi, lokacin bacin aw mala'a alqulub bi hubbi, bacin ya cika zukata da sansa. Sura minti da wa ijlali, da kuma girmama shi, wal i'tiraf bi imamati, da kuma yadda da cewa lallai Imamu Shafi'i liman ne a ilimi, abin kwaikwayo. Walima kana yatamatta'u bihi rahimahullah min ilmin ghazir, wanda daga abinda Imamu Shafi'i yake wato yake samun baiwa da shi, yake gadara da shi na ilimin da Allah ya bashi mai dimbin yawa, wa mantiqin fahal, da kuma mantiki, wato wajen furta bayani wanda yake fahal, ƙwararre, wa zaka ajib, Da kuma ƙwaƙwalwa mai ban mamaki. Sai Imam Ahmad bin Hanbal yake ba labari lokacin yake ga yarsa zai wani bako mai karamci, mai ilimin gaske, mai ibada. Sai wata ran ya ce ta aiko zai zo yau. Shikenan yan nan irin ƴaƴa ne masu lura, ƴaƴan babanta ta ɗauko daga jin babanta. Aka kawo masa abinci, aka kawo masa ruwa, aka masa kuma washe gari sai yan ta ce, ya baba, ta ce ni fa mutumin da kake faɗa ba yadda kake faɗa yake. Ta ce ka kawo masa abinci muka cinye da shi, ba azumi yake ba. Yadda ka kai masa buta da daddare har garin Allah waye da nauyinta haka take. Bai je alwala ba, alaman ba ya kiyamul laili kenan. Su ko a wajen su mutumin da ba ya kiyamul laili ba mutum ba ne, ba na Allah ba ne. To da an ki kiyamul laili kowa yana yi, a baka kiyamul laili. Su ruhbanul layl sun su ay ruhbanul layl sune priest of the night. Priest su ne wanda ba sa aure, su ne na dare, kan sutuh suke hawa, saman gidajensu suke hawa suke sallah. Yasa a lokacin duk tauraruwar ta wuce, in tauraruwar nan mai shooting star nan ta wuce pip, duk wanda yake sallah nan da dare zai ga hasken. To ba wanda zai gani sai mai kiyamul laili, masu bacci ba su sani. Shikenan sai abin ya bashi mamaki, sai ya same shi, kaji kaji abin da yaka take faɗa. Ya ce ai bai bacci ba jiya, yana ta taraddudi na wannan hadisin, ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Yace sai da ya samu fa'idoji guda 70, fa'idoji guda 70 ya samu ga da wannan hadisin. Ya Aba Umair a sallam ya ga wani ɗan yaro ɗan uwan Anas bin Malik, yana da wani ɗan tsuntsu irin dove ɗin nan, to ya mutu. Sai gan shi ransa a ɓace, ya ce ya Aba Umair, sai kira shi yaro ɗan shekara 7, a'a ɗan shekara 4, 5, sai kira shi da baban ɗa, wato kai baba ne ma ga sunan ɗanka. Me yake nufi? Ya cicciɓa shi, ya sa masa wato farin ciki da ambition cewa za ka girma haka ya aure ka haihu. Ya ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nuwair, menene labarin tsuntsunka? Yana tsuntsun nan naka yake, ina yake? Kaga ya halatta ai tafakkudi ga abin da ya mutu, har dabba a tambaya. Yace sai da samun fa'idoji guda 70. Kisa mallan ya ce wa zaka'un ajib, yana da wato haziki ne mai ban mamaki, wa zihin naqid nafiz, da kuma tunani wanda yake tabbatacce, ila lubbil haqa'iq, zuwa ga zuciyar haƙiƙa, kawai direct zuwa haƙiƙa zai fito, ilimi yake fitowa da shi zuwa wanda yake zai tabbatar da shi a saha. Wa ihatatan wasi'a, ko wa ihatatun wasi'atun bi kitabillah, sannan ya tattaro Qur'ani gabaki ɗaya, was sunna, da sunna ta ma'aikin sallah, wa ulumil lughati, da kuma ilmin harshen Larabci, wa adabiha, da kuma ladaban ilmin Larabci. To wannan shine abin da za mu iya ɗauka a yau insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauki dauruhu fi difa'i an sunna, gudunmawar Imam Shafi'i wajen kare sunna, da kuma usul madhhabihi, da kuma wato mazhabarsa akan mai ta dogara. Sannan mu shiga inda lokaci na huɗu, Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a na farkon kenan. Za mu yi magana akan rayuwarsa da matsayinsa na ilimi, mu ji shi kuma abin da yake tare da shi. Inda lokaci mu shiga Imam al-Bukhari. Muna da muhimmanci a san wayannan bayan Allah, shine zai hana ka kasa kunne zuwa ga wanda suke zagin su. To da mutum in baka san shi ba sai a zage shi ka yadda, amma muddin ka san wane ne wane, mutum ba zai fada cikin inda za a yi masa wannan ba. Da ƙarshe kan na tsaya, mun kusa gama da littafin nan. Ina gani masu halarta wannan karatu ya kamata a tunano wasu littattafai, kamar a bani guda uku sai na zaɓa mana wanda muna gama za mu ɗora insha Allah. Na'am, akwai tambaya ko ɗaya ko biyu?